Royal Online TV.
Mujaddadi Shehu Usman Tagamadahu Biramati ya yi wani alheri wanda ya kamata mutane su dibe shi su san da shi. Ai shi Bahillace ne, kuma bai da wani harshe sai Hillanci. Amma don in yana son jama'a su san Allah, su san addinin Allah, amma ba Hillani na ba, ya rabu da fillancin shi, ya adana shi, ya kama Hausa. Sannan kwa taho inda shike, in Bayarabe na, in Inyamuri na, in wani iri na ya taho wurin karatu nan inda shike da Hausa aka karanta sai wanda kowa yake.
Sunana Dr. Abdulaziz Ahmad Tahir, Sarkin Dawaki mai tuta na uku.
Kamar yadda 'yan majalisunmu sun yi alkawari kwanaki cewa za su fitar da wani ƙuduri wanda zai taimaki masarautu a samu gyara yadda ya kamata. In suka yi mana haka, za su taimake mu tun da su ne gwamnati.
To alhamdulillah, kiran da zan yi ma musamman masarauta gaba ɗaya, ba na Zazzau ba, na arewacin Najeriya da ƙasa gabaki ɗaya, su ba mu wannan Royal Online TV haɗin kai domin faɗakarwa da ilmantarwa da binciko abubuwa na al'ada. Wannan gidan TV nasu ne, domin ita ce abin tunƙahon a Najeriya.
Sunana na yanka shine Muhammadu Sambo Walidu. Muhammadu Sambo. To shi Muhammadu Sambo an ɗauko wannan suna daga ɗaya daga cikin ɗiyan Shehu Usman, Allah ya yarda da shi, Muhammadu Sambo. Shi kuma Muhammadu Sambo an tabbatar ko kuma an san cewa wani bawan Allah ne kuma waliyin Allah ne. Saboda haka laƙabin wali, duk wanda ka ji an ce mai Sambo, sai ka ji kuma ana mai laƙabin wali, wato waliyi ne.
Royal Online TV, turmi sha duka. Sarakai ku zo mu tafi.
Mai alfarma Sarkin Musulmi, wato da yawa ba ku san rayuwar shi ba daga nesa, to amma babu shakka bawan Allah ne daga cikin bayinsa wanda mun yi sa'a samun sa irin wannan lokaci. To, abin da zan ce, muna ƙara godiya ga Allah da ya ba mu Sarkin Musulmi Sa'ad Abubakar a irin wannan lokaci a matsayin Sarkin Musulmi a irin wannan yanayi. Kuma muna fata Allah shi masa jagora, Allah ya ƙarfafa shi, Allah ya taimake shi, kuma ya taimaki masu taimakon shi da kuma dukkan masu taimakon addini. Sarkin Musulmi Sa'ad Abubakar wata baiwa Allah ce ga al'umma musulmi ta Najeriya a wannan zamani. Mutum ne mai imani, mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai aiki tuƙuru, mutum ne mai son 'yan uwa, mutum ne mai son zumunta, mutum ne mai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen kyauta da alheri, mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai tsari, mutum mai son taimakon gajiyayye, mai son hulɗa da na ƙasa gare, mai son hulɗa da sama gare. Mutum ne da Allah ya sa ya fahimci yanayin da ya samu kanshi ciki.
Ni ina farin ciki da wannan Royal Online TV ɗin nan, saboda kun kawo wani transformation ne traditionally wanda da babu. Saboda haka mu muna alfahari da ita, za mu ba da gudunmawa duk irin abin da za mu yi wurin ba. I'm happy to be a resource person wanda za mu riƙa zuwa muna kawo wasu abubuwa don jama'a mu na jihar Kaduna, na jihar Sokoto, na Zamfara, na arewacin Najeriya nan, hatta Iyamurai ma in za su gani, su ga wasu abubuwa uniqueness da muke da shi a arewa wanda ba su sani ba. Sannan ko kuma wasu ainihin mutanen mu, ainihin traditional institution namu na arewa, su riƙa ganin wasu abubuwa da yake wani masarautu a cikin arewacin Najeriya wanda shi ba shi a masarautunsu, don a samu ci gaba.
Al'ummar musulmi, mu sani cewa akwai mala'iku da Allah ya ije a tare da mu, wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Kuma mu sani cewa wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kowane ɗan adam, yanda ka ije kyamaran nan kana interview da ni, to Allah ya ije ma kowa kyamara a maƙogaransa. Za mu fitar da ita ranar tashin alƙiyama a matsayin littafi abin watsawa.
Mu ji tsoron Allah, mu kiyayi yaɗa jita-jita.
Zance da dukka ake yi a fada, shirin kalaman fada, ladduban fada.
Su makaɗan fada wato kaman auren zobe ne tsakaninsu da sarakuna. Makaɗa ne su na farko wanda asali makaɗa ne na yaƙe-yaƙe. Da kuma yaƙi ya bar, aka bar yaƙi, yaƙe-yaƙe suka ƙaura, sai suka koma ƙarƙashin iyayen gijinsu nan, wato waɗannan sarakuna kenan, suka koma suna musu kiɗa da waƙa. Makaɗan fada suna kaɗa kayan kiɗa iri da kala. Akwai taushi, akwai jauje, akwai banga, akwai tagini, akwai kwaru, sannan akwai kotso. Musa Ɗan Ƙwairo, ai kaji an faɗi ubansa ko an faɗi kakan shi ma. Domin makaɗa Musa Ɗan Ƙwairo ɗan makaɗa Usmanu ne. Mani ɗan Kwanaga. Makaɗa Usmanu Mani ɗan Kwanaga ɗan makaɗa Kaka ne. Makaɗa Kaka ɗan makaɗa Abu ko? To na faɗo dai kakan ko uban ne shi ba a faɗe shi ba. Amma lallai yana cikin sahun makaɗan fada ƙwaran gaske. Makaɗi na fada shahararre wanda kuma kusan daga baya ma shine ya kusan kankame ko kammala fadar gabaki ɗaya, saboda ya yi tsawon kwana fiye da makaɗa Ibrahim Na Rambaɗa, fiye da makaɗa Salihu Alhassan Jankiɗi, fiye da makaɗa Abdu Kurna ɗin. Domin shi ya gaji Kurna, a bayan mutuwan Kurna ne shi ma aka naɗa shi bisa ƙaddara.
Ado kaman sarki, maji kiran tawai, za mu gaida tauraro.
Kalaman fada a fada, kalaman fada ana zaman fadanci, kalaman fada a doki, kalaman fada kai da sarki ko hakimi da hakimi ko hakimi da uban ɗaki da yaransa. Kalaman fada a tsakar gidan sarki ko a cikin gidan hakimi wanda abin ya haɗa da mata, kowanne akwai yanda abubuwansa yake.
Mu gaida National Sakatare Bashir Shehu Bawa.
Salamu alaikum mai kallo. Sunana Abdullahi Sanusi Abubakar, wanda cikin iyawar Allah ni ne zan kasance da kai cikin wannan shiri mai suna Matasanmu a Yau, amma a matsayin gabatarwa.
Maji kiran tawai, za mu gaida tauraro Shehu Bello mai.
A cikin bidiyon da ya gabata, mun ji tarihin Shehu, iliminsa da kuma fara da'awarsa a shekarar